إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha na Sunna TV a kuma wannan fili na Tattalin Gida, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ma ga mu nan da Malama Hauwa Isa Waziri. Assalamu alaikum, Malama Hauwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, yau ma gashi mun zo mu domin ci gaba da tattaunawa da muka yi wa masu kallo alkawari wancan satin na cewa insha Allah yau ma za mu zo mu ƙara tattaunawa akan matsalolinmu dai da ya shafe mu mata, musamman na zamantakewa wanda yake da alaka da kishi. Kamar yadda wancan satin muka yi tsokaci, mun yi ɗan tattaunawa ne akan matsalolin da su kansu maza suke samar wa mata a sanadiyan ƙoƙarin ƙara mace da ya kamata su yi, wanda muka ce ya kamata maza su sani cewa su kansu mata suna so a kyautata musu, sannan kuma yanda shi namiji zai ji a ran shi inda a ce shi za a yi wa kishi, haka ita ma mace take ji. Saboda haka dole a lallaba da wacce za a shigo da ta san cewa ga matsayin ta cikin, sannan ita ma ga matsayinta, sannan kada a ɗauke wa wata haƙƙi don wata. Ma'ana kenan, kamar yadda muka ce, a cikin matsalolin da ake samu na zamantakewa, babban matsalan shine rashin adalci. Ashe kenan inda za a yi wa kowane ɓangare adalci, ke wacce za ki shigo, adalci a gare ki shine kada a ta gaya miki maganganu marasa daɗi akan wacce take ciki, domin wannan zai sa a ragwancin mu na mata ki rena wacce take ciki. Haka shi ma wacce take ciki ta sani cewa, ta waje ta san cewa ba wai an ƙi ta ba ne, ba kuma gazawanta ba ne yasa za a yi. Watakila wani dama ne ya samu wanda shi daman kila yana da wannan ra'ayin, sannan kuma yanzu ya samu daman da zai yi, shi yasa yake so ya ƙara. So bai kamata a ce ya je ya kushe ta waje ko ta ciki a wajen ɗayar ba. Wannan yana daga cikin sanadiyan abubuwan da yake tunzura mata a wajen mummunan kishi. To yau kuma insha Allahu za mu ƙara bayani ne akan su kuma kansu mata ɗin, wani matsaloli macen da take ciki, Malama Hauwa, macen da take ciki, uwar gida kenan ko? Wani matsaloli uwar gida take yi na kuskure wanda yake janyo kafin ma a kawo kishi, watakila ma ta janyo har ta rena ta, ko kuma ta janyo a samu matsalan da kila miji zai ɗaukaka wacce za ta shigo fiye da ita? So za mu yi na ita kanta uwar gidan, sannan mu zo mu yi na kanta ita kuma amaryan da za ta shigo insha Allah, kafin mu san me kuma mafita. Na'am, assalamu alaikum.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce, kamar yadda muka ce akwai matsalolin da ko kuma kuskure wanda su mazan suke yi gabanin su yi aure, ta ɓangaren wanda take waje da kuma ta ɓangaren wacce take cikin gida, ita matan cikin gida kenan, ko kuma matayen da suke cikin gida. To, har ila yau wannan mun yi bayani ne akan ɓangaren da abin da ya shafi namiji. To, sai kuma ɓangaren da ya shafi su matan karan kansu, kamar yadda malama take cewa. To, ɓangaren da mata su ma suke, kuskuren da mata na cikin gida suke yi su ma a wannan ɓangaren, ta hanyar daɗa dagula al'amari da kuma ƙara fitintunu da rashin zaman lafiya kafin a yi aure, shine wasu matayen da suke cikin gida suna da bibiya, ƙwaƙwafi da bibiya na wasu abubuwan da bai shafe su ba. Za ki ga mace kawai gaba ɗaya a tsarge take da namiji. A kowane lokaci tana neman ta riƙa bibiyarsa, tana bibiyarsa har sai ta san me yake ciki.
Sosai.
Wani abun ma ƙila ba wai abu wani har ya kai ya kawo ba, amma za ka ga yadda take nunawa abun har ya wuce kima, wanda ƙila mijin in bai niyan ya yi reacting ba, sai ki ga miji ya fara reacting a kanki. Saboda me yasa? Idan ya ajiye waya, za ki ɗauki waya ki bincika, wai yana da budurwa ne?
Sosai.
In ma budurwar ce, wace ce? Sai kin gano wace ce, ki ɗauki wayarta ki je ki gwada a naki, ki gano ta kusa da ke ne, a'a ta nesa da ke ne, a ina, wani gari ma take, ki ta bibiyar irin wannan. Wasu mata suna da irin wannan fitina.
Sosai, akwai.
Maimakon ki kawar da kanki, ki daina shiga sabgar da bai naki ba, ki sa ma kanki lafiya, to sai kina binciken har ki gano abin da kuma ƙarshen ta in kin gano shi ma ba wani maganin da zai yi, ƙarshen ta ya da miki babban matsala, kuma ba za ki iya magance shi ba.
Sosai.
To, irin wannan kuskure ne ga mata.
Lalle.
Bibiyar wayan miji, an sha cases Da yawa bila adad.
da yawa.
Wanda yake jawo irin wannan matsaloli ta hanyar bibiyar wayan maza. Ki gano texts da yake tura mata, ki gano kila watan ma har ta gano cewar wai ya tura mata, wai ya yi mata transfer din kuɗi.
Kuɗi,
Duka ta nan take ganewa. Ki gano cewar ai sun taɓa haɗuwa, a ina suka haɗu, duka wannan bai shafe ki ba.
Sosai.
Daga nan kuma fa ba zai tsaya a nan bincike kawai ba. Idan kika gano, wata sai ta zo ta yi reacting a take, ta fara masa bala'i: na ji za ka yi aure, da wa kake waya, da wa kake chatting, da wa kake menene, ta fara bincikensa. Idan namiji shi kuma in bai san yadda zai yi tackling matsalar ba, nan da nan shi ma kuma in yayi reacting abun, sai zo su yi ta cin karo da juna, sai ka samu bala'i ya kici tun fa ba a yi maganar ma aure ba, ta fara masifa tun da wuri, ta fara masifa. Wata kuma a'a, ita kuma za ta bibiye shi ne ta wayo, za ta bibiye, ta ɗauki namba. Ita kuma ta je ta gano wace ce, a wani gari take, tana kiranta a waya ko tana ma ita matar text: to ki fita daga harkar kaza dina, ki fita daga harkar mijina, idan kin ce zaki masa kaza, ni gidana kaza ne, ni wace, tana mata barazana.
Sosai, sosai.
Daga nan sai ka ji su kuma sun fara zage-zage a waya. In wancan mai hankali ne, ta san me take yi, to sai ta ce to ba za ta kula ta ba, sai dai ta sanar da miji, ta ce to ga wata fa tana zagi na, kuma ya bincika zai samu matarsa ce, ko kuma ta sa 'ya'yanta suna yi. Akwai cases irin haka. Sai ka samu mace ita ba za ta yi ba, sai ta sa 'ya'yansa na ciki, da ba ta sa kanninta ba ta ga dama.
Ko da
Ai wani abu yayi nesa ko, to 'ya'yansa na cikinsa, ko da abun ya bayyana ya iyaye su, shikenan 'ya'ya sai su fara tura mata text, suna mata ashar, suna zagi, suna tura mata munanan maganganu: zaki ci kazanki, ke wace ce, wasu irin batanci sai su ke tura mata, wanda ita kuma a nan kin ga dole a san matsala.
Wannan tabbas.
Ko da ta yi niyan auren sa, a nan kan fa ba zai yiwu ba. Ko da ta yi niyya, saboda za ta ga cewa a'a, to yaya ne tun daga yanzu ban shiga gida ba ana mini barazana, ana tura min maganganu na batanci, idan na shiga gidan ya zan zama? Ai zan dawo kamar wacce bata da yanci, zan dawo kamar bora, zan dawo kaza, ana wulaƙanta ni, ba zan ma shiga gidanka ba. Daga nan shikenan, nan ma an samu matsala. Akwai matan da suke da irin wannan. Wasu fa ya wuce haka, masu wancan kishi da muke magana mai tsanani, su fa za su je su haɗa ma rikici ne fa, za a tafi in aje a fake ta, ko ta haɗa wasu 'yan daba su je su dake ta, ko su mata illa, ko kuma su je su mata wasu abubuwa wadda wasu kuma sukan iya yin haka. Nan ma wata kuma da kanta za ta fito ta ce mu haɗu guri kaza mana, ko ta zo gidansu ta mata barazana ba tare da ta sani ba, sai ta fito ta ganta ita ne ta zazzage ta, rashin mutunci da ke Kala kala.
kala kala.
Wasu mata alal hakika suna da irin wannan ɗabi'a, kuma mummunar ɗabi'a ce wanda hakan baya haifar da ɗa mai ido. Duk ba zai hana ki mijin nan ya aure ba, kuma kin rage wa kanki kima, kin zubar wa mutunci da kanki.
Bayya kuma hanawa
Saboda me yasa? Ita ta wajen baki da mutunci a gurinta, kuma ko da ta riga ta shigo cikin gidan, saboda kin nuna ke ɗin nan ma fa ashe ke kan ma azzalumar mace ce, kuma komai zaki iya yi. Don haka idan za ta shigo, me za ta nufa a ranta? Za ta zo da niyyar za ta yi yaƙi da ke, saboda tana ganin cewar kila ke kin fi ƙarfin mijinki.
Sosai wannan.
Yawwa, kina so ki nuna mata kin fi ƙarfin mijinki, kina so ki nuna mata cewar ai ke bata isa ba ko, to bari ita kuma ta isa. Tun da dai haka ne, wata sai ta sa a ranta, to ma shi kenan, bari ma zan zo gidan ma kuma na zauna da mijin, kuma in ƙwace mijin kuma da kaza. Sai shi kenan an dagule.
An zama ɗaya.
Ke kin zauna da wannan, kin yi bata kafin a san ke wace ce. Ƙarshen ta ma shi mijin bai je ma ya ce ke wace ce ba, ya yi shiru ma shi da bakinsa. To ke kuma kin zo kin nuna ke wace ce. Baki haƙura ta shigo ma sannan ku fara a ce kila zamantakewa ne ya kai ga haka. A'a, kin fara nuna kanki, so kin bata ai shiri ta shirya ne. In ke kina da wayo, kin bata ta shirya miki, ta ce to shikin, tunda ke ta gano ke weak points ɗinki ma, tunda ke kin nuna, to ita kuma ba sai ta zo da shirin da dabarbarun da ya fi naki ba. Ai ba za ta shigo ta yadda kuma zaki taka ta ba. To za ta shirya makaman yaƙi, shiri mai ƙarfin gaske, ta ce to shikenan, bari in zo mu buga. Tunda ke kina gadara ke kaza ce, to ni kuma bari in zo na ninka ki abin da ke kike tunani.
Zan zo nuna miki baki kai ba. Wannan An samu, an samu.
To kin ga a nan ma an samar da matsala. Wannan kenan. Abubuwan su ma suna da yawa wanda ba sai in mun ce za mu yi bayani akan su, gaskiya a wannan ɓangaren ma ana samun matsaloli mai yawan gaske. Yawa, sannan kuma su ta gurin wanda suke waje, su ma har yanzu su ma akwai matsalolin da su ma suke samarwa a wannan ɓangaren.
Wanda za su shigo.
Su ma za ki samu su kuma ta waje, idan yarinya ce ita ma ko bazawara ce ita ma ake neman ta, ko miji bai zo ya ce kaza ba, to ita kuma ita ma za ta yi ta bibiyar mata cikin gida.
Kuma har bincike wasu ma suke.
Shine ai maganin bibiyar.
Wai matan.
Eh, ta yi ta bibiyar ta, wace ce ma tukunna ita, me ma take da shi, har wasu su tura wasu kamar CID nasu su je suna CID cikin gida ba tare da ke kin sani ba. Wai don me yasa? Wai a zo a ɗebo labari kaf A gaya musu, sannan ta shirya da me za ta shigo cikin gida.
Haka Wannan tabbas.
Sai a zo a ganta, ita bata sani ba, wata ta zo kamar bakuwa, ko kuma a je a bibi wacce ta sanki ko 'yar uwarki ko wata naki, ita ma a riƙa bincikanta ba tare da ta sani ba.
A zo da ita.
Wata kuma idan munafuka ce, sai ki samu wata munafuka ce, ita kuma sai a haɗa da ita, dan Allah ki je gidan wance, ki je ki gane mana me da me suke da kaza, me aka mata, me ta mallaka a gidan.